Asiwaju ya shiga uku ranar tashin alƙiyama. Na rantse maka da Allah. Wallahi hadisi ne na Annabi Muhammadu. Jama'a, maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min amira ashara, ba wanda zai jagoranci mutane guda 10, illa huwa yuta bihi yawmal qiyama maglula, face za a zo da shi ranar tashin alkiyama a da daure. Rabija kansuloli kun shiga uku. Yi ciyamomin ƙananan hukumomi, I am sorry for you. Gwamnoni kun bani, ballantana overall. Allah ya tallahi, Asiwaju ya shiga uku ranar tashin alkiyama. Na rantse maka da Allah. Wallahi hadisi ne na Annabi Muhammadu. Jama'a, maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce duk wanda ya jagoranci mutane 10, ka gani ma ai na shiga ukun aran ma, inda kaga gida na ai kusan mutane ai sun fi 10. Arama kai ma fa haka zaka zo a daddaure, ko ba su kai 10 ba? To ai za su kai, duk tare za mu zo a daure. Ma min amir ashara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai jagoranci mutane 10 illa wa huwa yuta bihi yawm alqiyamati maghlula, za a zo da shi ranar tashin alkiyama a daddaure, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta ya fukkahu al'adl. Adalcinsa shi zai kwance shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aw yubiqahu aljawr, ko kuma zaluncinsa ya zamje shi, ya daure shi. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, a dinga kwatanta adalci a ƴaƴanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha wa adilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴayenku, ku dinga adalci. Matanka yi musu adalci a wurin magana. Wa iza qultum fadilu.
Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba.
Wa idza qultum, in za ku yi magana, fadilu, Allah ce ku yi adalci, walau kana za qurba, ko daga makusantanku. Ya ku bayin Allah, a dinga kamantawa wannan adalcin fa. Inna Allah ya'muru bil adali, Allah da kansa yake umarni da ai adalci. Kai daidai da rubutu ba, wannan rubutu da za ka yi tsakanin wani da wani, sai da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantumu bidainin ila ajalin musamma faktubuhu wal yaktub katibun bainakum bil adli. Wanda zai yi rubutun Allah ce ya adalci. Abokin bashi in masa adalci. Kai saɓani wani ya samu a wurin sulhu, Allah ya ce ku yi adalci. Wa in da'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma bil adli. Ka duba ba sulhu ma sai da Allah ya ce ya adalci. Ka san wani wurin sulhu zai ballo wani abu a aran ma duk da ka taɓa masa kaza, ka ji fa wai sai an tuno wani laifin ya zo ne sulhu ne. Ba ku bani amsa ba. Wannan adalci ne wanda ake buƙatar ya daidaita tsakanin al'umma, daidai ne ya tono wani laifin da aka yi a baya. Wa in da'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagati ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tabi'a ila amri Allah fa in ba'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu. Kai jama'a, inna Allah yuhibbul muqsitina, Allah na san masu adalci. Saboda haka jama'a, dinga kamanta adalci.
Wallahi tallahi billahi, ba wani mahaluki da ya isa ya zo nan arewa Allah ya kai mu 2027. Wallahi ban san wani mahaluki da ya isa. Na rantse da Allah, duk wanda ya zo mana tallan Tinubu 2027 a nan, wallahi duk wanda ya zo yanzu, dan Allah, tsakani da Allah.
Tinubu shekaran shi nawa? Wallahi wannan yana ga ya doshi shekara 90. Amma kullum ganawa mutane azaba yake yi. Tun da ya zo talaka bai huta ba a ƙasar nan. Bala'in yau daban na gobe daban. An zo an yi ƙarin kuɗin man nan, ya jefa mutane cikin bala'i. An zo yanzu an ɗauko maganar haraji, ana nan ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai an yi. Shi yasa wallahi muna maganar nan da muke yi, wasu na gani kamar wasa muke yi. Wallahi ba wasa muke yi ba. Wallahi tallahi billahi ba wani mahaluki da ya isa ya zo nan arewa Allah ya kai mu 2027. Na faɗi wannan magana, mutane suna ta surutu. Wallahi ban san wani mahaluki da ya isa ya zo. Za a zo, amma na rantse da Allah, duk wanda ya zo mana tallan Tinubu 2027 a nan, za su zo, za su zo. Wallahi duk wanda ya zo zai ga abin da zai faru. Jama'a, daidai ne mu bari a ci gaba da kasara mu? Jama'a, daidai ne mu yi haƙuri a ci gaba da kasara yankin mu? Ko kuna ganin akwai wani gwamna ko akwai wani sanata ko akwai wani ɗan majalisa da ya isa ya ce an so mana tallan Tinubu ya zo ya mana a nan? Akwai shi? Kuna tunanin su ma wallahi su samu kujerun nasu, su ma duk wanda bai mana abin da ya dace ba, wallahi in Allah ya so ya yarda sai mun yi dalilin an kada shi da ƙasa. In Allah ya yarda, ko waye kuma, ko gwamna ko sanata ko ɗan majalisa, duk wanda bai tsaya ya taimaki al'umma ba, bi iznillahi sai ya faɗi zaɓe. Saboda haka maganan tallan Tinubu a arewa babu, babu, wallahi tallahi babu, wallahi tallahi babu.
A cikinku yawwa, ba wani dan uwa na wani wanda za a ce wai za mu daga masa kafa, wallahi ne ba shi kawai. Wahalar ta isa haka, azabar ta ishe mu. Yawwa, kun daina zuwa sallar juma'a don kada a yi huɗu ba a gaya muku gaskiya. Wa'azzuka da ake yi ba ji kuke yi ba, sai an taɓo ku. To mu ba taɓo ku, zunguro ku za mu yi wallahi. Wallahi dan zungurar da kuke mana ta isa haka. Iya maganar kenan. Gwara mu fito mu gaya muku gaskiya, ba wani 2027. Cikin shekarun nan kuke gana mana azaba, kuma wallahi cikin shekarun nan mu ma za mu raunana ku, domin yan ƙasa ne mu. Iya magana kenan kawai. Wallahi da sanatoci da 'yan majalisunmu na tarayya da na jihohi da gwamnoni, wallahi a sake lale. Iya imaninmu da Allah, wannan talaucin kawai tsara mana shi aka yi, creating ɗinsa aka yi. Turancin yayi yawa, kirkiro shi kawai aka yi aka manna mana wallahi. Yawa, to tun da kirkirar shi aka yi, kaga za a iya ijiye shi. To saboda haka matuƙar ana neman mafita, to wallahi magana ta tsakani ga Allah, mu fito mu gaya wa juna gaskiya, ku gyara mu gyara. In kun ki kuma, kalwa ta san inna, kuma inna ta san kalwa. Allah ya ƙara ba mu labari a cikin Alƙur'ani, ya ce mana, wato subhanahu wata'ala ya ce: wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nas wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atani nakasa ala aqibayhi qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun. Shedan ya ce ni na ga abin da ku ba ku gani ba. Inni akhafu Allah, shi yana jin tsoron Allah, wallahu shadidul iqab, Allah kuma mai tsananin hukuma ne. To akwai munafukai, akwai munafukai, akwai munafukai waɗanda idan an faɗa wa shugabanni gaskiya suke kulla munafurci. To tuntuna Alqur'ani ya ba mu labarin idh yaqulu almunafiquna. Eh, kaga Allah ce ma kai munafiki ne, wallahi duk duniya ba wanda ya sai na mu faɗi kai munafiki ne. Iya maganar kenan. Yayin da munafikai suke cewa wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda akwai cutar munafurci a cikin zukatansu. Kamu ba da kuka ga muna maganganun nan, amana ce Allah ya dora akan mu. Iya imanin mu da Allah, lokacin da muka fita muka yi campaign don cewa a zaɓe ku, mun yi ne da sunan Allah subhanahu wataala.
Tunanin mutum da an saka musulunci a cikin al'amarin, to musuluncin zai samu mafita, musulman ma za mu samu mafita. To ƙarshe ma yanzu ƙoƙarin koran mu ake a cikin musulunci. Malam, ka da shaddil faqar ay yakuna kufra. Kirci ya rage tsananin talauci ya sa mutum ya ridda. Kai baka san talauci na sa mutum ya zama kafiri ba? Talauci na sa mutum ya ridda yi. To a azabar da ake gana mana ta isa ka yi. Mu ba maganar musulun musulun muke yanzu ba, maganar ma a bar mu ma a cikin musuluncin mu yanzu shine damuwar mu. Wallahi, amma bar mu cikin musuluncin mu shine damuwar mu. Amma lalle in haka za a tafi, to nan gaba fa kuna zaune kawai zaka ji an ce ladan yayin ridda, Allah ya kiyaye. To yunwa za ta kashe shi, yunwa za ta kashe shi. Mutum na kiran sallah yana harɗewa, yunwa za ta kashe shi. Mutum na kiran sallah yana harɗewa. Allah ka tausaya mana. Ita ce magana ta gaskiya. Iz yaqulu.